Sunana Haruna Usman Wanzam. To, aƙalla dai na kusan shekara 20 ko ma fiye da 20 ina wannan harka na wanzanci ɗin. Kuma na gaje shi ne a wajen mahaifina Usman. Sannan tun ina zuwa kasuwa yana ɗan koya min har ya kai ya kawo ina fita ni kaɗai ina yin sa a duk inda aka buƙace ni. A gaskiya a halin yanzu dai ba ni da buƙatan in ajiye wannan sana'a in kama wata sana'a. Saboda wannan ita na tawar, ita nake yi kuma ta amfane ni sosai. Sannan zan ci gaba da ita ko da na samu wani sana'an da zan yi. Matuƙar bai zai hana ni yin wannan sana'a ba, zan ci gaba da yin sana'a. A wannan sana'a da ita na yi karatu, na yi aure, ina da 'ya'ya kuma ina zaune da iyalina, ina samun abun da nake ci. Gaskiya dai na yi karatu daga firamare har matsayin digiri. Waɗannan kaya da na kunce, da farko dai na ɗauki reza na karya na sa ta a cikin aska, saboda yanzu muna amfani da askan reza ne na ma yarinyan aski. Bayan nan na gama aski, na ɗauki kociya da dogari, wannan na cire ma yarinyan 'yar wuya. Bayan na cire mata 'yar wuya da shi, na ɗauki 'yar tsago wanda na tsaga mata cikinta, saboda waƴansu suna tare da irin matsaloli na ciwon ciki idan ba tsaga ciki ɗin ba. Shi isa iyayen suke son a tsaga, amma wani baya so, wani ra'ayinsa ne. Sannan ba ma tilasta mutum game da abun da zai yi. Wani ma yakan iya kira mu suna ya ce aski kawai yake so, sannan shi za mu ma ɗansa. Aski dai da dama sun ɗauke shi a matsayin sunna ne na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka haifi ɗanka ko 'yarka, ya kamata ka masa aski ko ka masa aski ranar suna. Sannan cire 'yar wuya, waɗansu suna cirewa ne saboda jaririn yakan samu damuwa wajen shan nono, yakan iya yin amai, ko kuma aka bashi ruwa yakan sha ya yi amansa, ko ruwa ko nono, duk dai abun da aka bashi wanda zai shiga cikinsa yakan iya amar da shi matuƙar ba a cire 'yar wuyan nan ba. Sannan idan babban mutum ne yakan iya sa shi ciwon wuya, don muna cire ma manya ma. Wani za ka tarar ya kai shekara 40 ko 30 da wani abu, amma 'yar wuyan tana damunsa, dole sai an cire masa. Wannan shi za a ba ma maman yarinyar ta sha a kunu, kunun ya kasance yana da ɗan zafi. Shi wannan baƙin gawayin na shafa shi ne saboda kada zanen ya ɓace da wuri. Amma abun da ake buƙata shine jinin da yake ciki ɗin ya fito.